To fa, a yayin da Notcoin ta fashe, matasa ke murna ana cin zama. EFCC suka fito suka ce fa matasa ba su sani ba fa, 'yan ta'adda ne ke amfani da su wajen yin amfani da crypto wajen biyan ta'addanci. Wanda ba sani ba, Notcoin ta fashe wa mutane da yawa. Kuma har yanzu duk inda ka zagaya za ga maganar Notcoin ake yi. Kan taƙaice muku, Monero Matrix cewa suke fa Notcoin ta shiga cikin zafafa 10 a cikin jerin cryptos ɗin da aka fi siye da siyarwa. Ni ma yanzu wani abokin ɗan Notcoin ya posting a WhatsApp ɗin shi wai ashe haka Dangote yake fama da talakawa? Ban san da na fashe da dariya ba. Kamar yadda na gaya muku, hukumar EFCC sun fito sun ce fa ana amfani da matasa ba sani ba ta hanyar crypto da wajen biyan kuɗin ta'addanci. Ya ce da fara suna da cewa Binance fa shine manhaja ta ɗaya da aka fi amfani da ita wajen yin laifuffuka, amma yanzu daga baya sun gano cewa akwai saura. Ya ƙara cewa akwai matasan da ake ba su kuɗi je su saka a crypto su samu kuɗi, ba san da cewa amfani ake da su a ɓoye laifi ba. Hukumar Kere ta ce a gaya wa masu Notcoin da cewa fa su biya kuɗin wuta tun da ta fashe. Kuma ni ma ina ce masu Notcoin addu'ar Allah ya sa ta fashe, ta ci gaba da fashewa, ya ƙaro arziki mai albarka na halak mai amfani. Har yanzu suna ganin da cewa fa magana fa shugaban EFCC fa da danshin gaskiya a cikinta. Wasu kuma na ganin da cewa kamar baƙin ciki ake wa matasa saboda suna samun kuɗi ta hanyar crypto. Shin me ra'ayinku? Ma haɗe a comment section, Allah samu dace.